Mutane da dama ne suka nuna alhininsu tare da tausayawa a gurin shahararren jarumin nan wato Shamsu Ɗan Iya, biyo bayan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda ya taɓa da dama daga cikin zukatan al'umma yayin da suke nuna matuƙar tausayawa a wurin shahararren jarumin, biyo bayan yacce aka tsinkayi bidiyonsa yana zubar da ƙwalla a gaban kabarin mahaifiyarsa. To wannan bidiyo dai ya sa da dama daga cikin al'umma sun nuna matuƙar tausayawarsu a wurin shahararren jarumin wato Shamsu Ɗan Iya. Kamar yacca idan kuna biye da mu sannu a hankali za mu gabato muku da wannan al'amari. To shahararren jarumin dai wato Shamsu Ɗan Iya ya rasa mahaifiyarsa ne biyo bayan sa'in da ya cimma mahaifiyar tasa. Hakan ne ya sa da dama daga cikin al'umma suka riƙa jajantawa jarumin tare da haƙurƙurtar da shi tare da yi mata addu'a domin samun rahama a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To Hausawa dai na cewa duk wanda ya ce bai iya kuka ba, to la shakka bai rasa mahaifi ko mahaifiya ba. Domin duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun ya rasa wani jigo ko kuma mu ce ginshiƙin rayuwa. Domin kuwa hakan ne ya faru a kan shahararren jarumin wato Shamsu Ɗan Iya, duk da ya kasance jarumi kuma cikakken namiji gwarzo, amma hakan bai hana shi tsayuwa a gaban mahaifiyarsa, kabarin mahaifiyarsa ba, yana zubar da ƙwalla tare da yi mata addu'a domin samun dacewa da kuma rabauta a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dole ne ka tausaya wa jarumin yayin da yake tsaye a gaban kabarin mahaifiyar tasa yake zubar da ƙwalla, domin dukkanin wanda ya yi arba da wannan bidiyon sai ya taɓa zuciyarsa, domin kuwa mutuwar mahaifiya ta kasance ba abar wasa ba ce ba. Kuma alal haƙiƙa dukkanin wanda ya kasance ya yi rashin mahaifiya ya yi babban rashi a duniya. Biyo bayan cewar uwa ita ce ɗaya tilo wacce ba ta da madadi. Kawo wannan lokacin da muke ciki dai al'umma ko kuma mu ce ɗimbin masoya ne tare da abokanayen aikin shahararren jarumin wato Shamsu Ɗan Iya suke ci gaba da miƙo ta'aziyyarsu tare da haƙurƙurtar da jarumin tare kuma da yi wa mahaifiyarsa addu'a na cewar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanta, ya kai rahama kabarinta, ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Alfarmar wannan wata da muke ciki na Ramadan mai cike da tarin albarka da falala.